Duk da kasancewar ba bakon abu ba ne ba, sunnar Allah ce tun daga sanda Allah halicci wannan duniyar, a kowane zamani, a kowane waje. Allah na iya ba da nasara ga wanda yake mai ƙarfi, wata ran yana iya ba da nasara ga wanda yake ba shine mai ƙarfi ba. A taƙaice dai, reshe yana iya juyewa da mujiya. An sha gani a ƙasashe da dama 'yan tsirarin mutane su yi tawaye ga gwamnati ta kai ga sun kifar da gwamnati, yayin da wasu ƙungiyoyin ta'addanci sukan zo su wahalar da gwamnati a ƙasashe da dama, tare da cewa 'yan ta'addan 'yan tsirari ne. To amma dai a Najeriya abin yana nema ya zaƙe, yana nema ya wuce gona da iri, abin yana nema ya zarce hankali, ya wuce tunanin ɗabi'a. A ce 'yan fashin daji za su kama janar ɗin soji su shiga da shi daji, su nemi kuɗin fansa, ya ɗauke kwanaki a hannunsu tare da matarsa da wasu mutane, ƙarshe kuma ya mutu. Har izuwa yanzu ba mu ji wani mataki na soji takamaimai da aka ce an ɗauka ba. Ji nake a Najeriya ne aka yi abin da ya ba duniya mamaki a lokacin da 'yan Shi'a suka tarewa sojoji hanya. An ga ƙarfin ikon sojojin Najeriya, inda aka fatattaki 'yan Shi'a, aka harbi na harbi, aka kashe na kashewa, aka kama na kamawa, tare da raunata adadi mai yawa. Ko da yake 'yan Shi'a sun aikata taurin kai, sun take doka, sun yi abin da ko a dokar Allah ba daidai ba ne ba. Ka sha gaban hukuma, sojoji waɗanda aka ɗora alhakin tsaron ƙasa a kansu, ka nuna ba su isa ba. Ba shakka tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. To sai dai matsalar shine, shin matakin da sojoji suka ɗauka na kashe 'yan Shi'a da ainihin raunata su ta hanyar da aka bi shine abin da ya fi kyautuwa a ce an aikata? Ba shakka ba mu ji daɗin kashe 'yan uwanmu musulmai masu yawa, duk da cewa sun aikata ba daidai. Wasu ma suna kallon hakan a matsayin cewa kawai dan su musulmai ne, inda kiristoci ne suka aikata hakan ba za a yi masa haka ba. To kuma dai menene, wannan abu ne da ya riga ya wuce wanda aka yi na kuskure daga ɓangaren 'yan Shi'a. Ita ma gwamnati ta ɗauki matakin da take ganin shi ya kamata ta ɗauka, ko da yake wasu na ganin ba shi ne abin da ya dace a ce gwamnatin ta ɗauka ba. To yanzu gashi an waye gari, Bafulatanin daji wanda yake yawo da sanda a da, babu abin da yake iya korawa sai saniya, ta je ta yi kiwo a gona, ya koro ta birni ya sayar da ita ya samu yan kuɗaɗe. Wataƙila zai iya zuwa zai sayi wasu abubuwa a birni, za a yi masa izgilanci saboda bai san kan abubuwa ba, yayin da wani lokacin ba za a damfare shi. Daga shigarsa da lafazinsa ana kallon shi bai san komai na rayuwa ba. To yau an wayi gari Bafulatanin daji shine zai ɗauki bindiga irin AK-47 ya riƙa sarrafa ta, yana iya kai hari kan fararen hula, ya kai akan jami'an tsaro, yana iya kama tsohon janar na soji ko ma mai ci, zai iya shiga da shi daji ya buƙaci a bashi kuɗin fansa, har ta kai ga kuma ba iya tunanin a kutsa inda yake a iya kuɓutar da wannan janar ba, har ta kai ga Allah ya yi masa cikawa a hannunsu. Ba shakka wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne. Hakan ce ta sa malaman addinin musulunci ba su shiru ba, har yanzu suna ci gaba da tsokaci game da wannan mugun abu da ya faru, wanda yake nuna fargaba na fuskantar wato tsaron Najeriya. Akwai barazana mai girma da ya kamata a ce gwamnati ta farka, domin idan waɗannan sun yi wannan, ta iya wasu ma su taso su ce su ma za su jarraba, domin sun ga wasu sun yi kamar sun sha. Wajibi ne ga gwamnati ta tashi tsaye domin maganin ta'addanci a Najeriya ta hanyar da ta dace, ko da ta hanyar ƙarfin in ita tafi, ko ta hanyar tattaunawa idan hanyar tattaunawar ita ce tafi. Ita gwamnati ita ce tafi sanin mecece matsalar Najeriya kuma ta ina za ta magance ita wannan matsala. Tana buƙatar tattaunawa da masana a ɓangarori da dama: masana tsaro, masana tattalin arziki, masana siyasa, masana addinin musulunci da masana dazuka ma. Duka ana buƙatar tattauna da su domin ainihin wato magance waɗannan matsaloli. Malam Alkali Zaria da Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale da Barista Ɗantani sun yi ainihin tsokaci game da kashe Janar Alkali da matsalolin Najeriya da kuma kalaman Bola Ahmed Tinubu, musamman bayanin da shi barista yi na ƙarshen shekara, inda ya maganganu akan tsaro, wai an kashe 'yan ta'adda mutum 13,000. Mutane sun yi tambayoyi, su waye na ɗan ta'addan ne mutum 13 aka kashe? Ko faran hula ake nufi da waɗanda aka ce an kashe bisa kuskure, aka haɗa da 'yan ta'addan da aka kai musu kuɗin goro? Ko kuwa a'a, gwamnati an kai mata bayanan ne ba daidai ba? Idan har da fararen hula ne waɗanda aka kashe ba bisa kuskure ba, bisa ka'ida ba, kawai kuskure aka samu, ba da gangan aka kashe su ba, aka haɗa adadin da ainihin 'yan ta'addar da aka kashe, in an ce mutum 13,000, wataƙila mamakin yana iya zama kaɗan. A taƙaice dai, maganganun Bola Ahmed Tinubu kan tsaro, tattalin arziki sun ɗauki hankali, sun janyo barista ya tsokaci. Maganganun waɗannan masana guda uku da zan gabatar muku, Barista Ɗantani da Sheikh Aulan Abubakar Abdulsalam Baban Gwale da Sheikh Alkali Zaria, maganganu ne da aka rubuta da tawadar zinari. Ina ba mu shawara mu kalle su daga farko har ƙarshe.
San mutane ake yi, amma maganar kamfen yake gaban mutanen nan. Satan mutane ake yi, amma maganar kamfen ita ce gaban mutanen nan. Annabi Muhammad ya ce la zawalu duniya ahwanu inda Allah. A wayi gari duniya ta rushe gaba ɗayanta, shi ya fi sauƙi a wurin Allah da a kashe mumini mutum ɗaya. Wallahi tallahi. To yau ana zina da matanmu da 'ya'yanmu da ƙanninmu, ana bidiyo ana turawa, kuma ba dama kai magana. Akan hanyar ka ta komawa a neme ka a rasa.
Ko kana gida a zuwa yi maka wannan naɗaci sai naɗe ka. To na ji sanda magana ta bullo, wallahi tallahi sai mun faɗa. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai na faɗi. Wallahi tallahi sai na faɗi.
Ko za a mutu.
Saboda ni na yi imani ranar tafiya lahira ranar babu zaman duniya. Yau a Najeriya ɗan ta'adda zai saci mutum saboda ba ba shi kuɗi bai ɗauki gatari ya cire mai kai, kuma ya bidiyo ya tura wa duniya. Jama'a, akwai alamar tashin kiyama da ya wuce wannan? An yi a cikin satin nan ko ba a yi ba? Yau an wayi gari za a saci matar aure, a yi zina da ita, a yi bidiyo a turo wa duniya su gani. Wanda ya sace ta shi ya yi zinan da ita, ana masa bidiyo kuma ya turo. Jama'a, akwai alamar tashar kiyama da ya wuce wannan? Kuna kallon wasu dattawa fa 'yan jihar Kebbi, wasu dattawa babu wanda bai gaza da shekara 70 ko 80 ba, haka aka tuɓe su, haka aka tuɓe su. Wai kuma wai ana rama wai a ce wai mu shiru. Ni abin da ke tada min da hankali a doron duniya ke da, wallahi tallahi.
Allah ba za a yi ba.
Ni cewa ai shirin nan fa, in ruban shi aka ɗauka ba zai iya gaya maka cewa ai shiru ba.
Gaskiya ne.
In ruwan shi ake zina da ita zai ce maka ai shiru? Haba to Allah jama'a, haba to Allah jama'a, ba ai wata zahabuna, ina za mu tafi? Ina za mu tafi? Kuna kallo a cikin satin nan fa yara aka ɗauka ƙanana ƙanana a makaranta, yara ƙanana. Ku dubi dukan da ake ma yaran nan a dokar daji.
Inna lillahi wa inna
Aka zo aka kama wasu ɗaliban, aka sa suka yi tsirara, haihuwar uwarsu da ubansu, ana musu bidiyo kuma ana turowa. Sarakuna, wai kuna jin tsoron a cire muku rawanin banza, tsumman wofi?
Za a kashe wani.
Kuna tsoron ku yi magana saboda a cire muku rawani, tsumman banza. Zigidir muka zo duniya, zigidir za mu koma lahira. Wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra.
فرادا كما خلقناكم أول مرة.
Abin da suka samu.
وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم.
Waɗanda suke tsoron zai kasa ta cire su.
وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء.
annahum A kiyama ba dangantaka a ramma.
لقد تقطع بينهم.
Ranar mutuwa babu dangantaka.
لقد تقطع بينهم.
Ranar barin mulki babu dangantaka.
لقد تقطع بينهم.
Wa dalla ankum ma kuntum tad'una.
عنكم ما كنتم تزعمون.
Allah subhanahu Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'a, mu tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya, da masu ƙarya, da masu rantsuwa da Allah akan ƙarya, da masu saba alƙawari, da masu cin amana, da masu walakanta iyayensu, da masu cutar da zumuntarsu, da masu cutar da makwabtansu, da waɗanda suke maha'inta, da waɗanda ba su tausayin na ƙasa, da waɗanda ba su girmama na sama, da mazinata, da 'yan luwaɗi, da 'yan maɗigo, da barayi, da masu shaye-shaye, da informa, da 'yan wiwi, da 'yan sholi, da 'yan codeine, Benylin, Totalin, Emzolyn, Dicodin, da 'yan washwalin, da duk wani mai aikata sako a doron duniya. Yahu kake yi, dan damfara ne kai. Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'a, mu tuba zuwa ga Allah gabaki ɗaya. Ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minu, la'allakum tuflihuna, tabbas za mu rabauta. Allahumma ja'alna minal muflihin. Daban-daban. Shi yasa ƴan uwana almajirai, ɗaliban ilimi, mu je ne mu Qur'ani hawan Vespa.
Gaskiya ne.
Ko za ki hawa Vespa? Ka san ko ta ina za ka yi hawan ta ko? In ka ga dama ka hau ta gaba, in ka ga dama ka hau ta baya, in ka ga dama ka hau ta dama, in ka ga dama ka hau ta hagu. Ita Vespa Allah mata wannan baiwar. To Qur'ani ba a yi mashi hawan Vespa.
Gaskiya.
Kuma ƴan uwana almajirai, ina mana nasiha, wallahi duk sanda muka yi kuskure, duk sanda muka yi kuskure aka yi mana gyara, wallahi ma ansa.
Ba annabawa ba ne.
Saboda babu wani annabi a cikin mu, ba kuma mala'ika. Wallahi za mu iya daidai, za mu iya Kuskure, duk wanda ya ji kuskure wallahi mana gyara, wallahi za mu ɗauka. Da ba mu masu kuskure ne. Kuma wannan shine addini, kuma wannan shine musulunci, kuma yin haka shine ya nuna kai almajiri ne, ɗalibin ilimi. Allah ya ƙara mana albarka. Kuna kallo a cikin satin nan fa yara aka ɗauka ƙanana ƙanana a makaranta, yara ƙanana. Ku dubi dukan da ake ma yaran nan a dokar daji.
Inna lillahi wa inna
Aka zo aka kama wasu ɗaliban, aka sa suka yi tsirara, haihuwar uwarsu da ubansu, ana musu bidiyo kuma ana turowa. Sarakuna, wai kuna jin tsoron a cire muku rawanin banza, tsumman wofi?
Za a kashe wani.
Kuna tsoron ku yi magana saboda a cire muku rawani, tsumman banza. Zigidir muka zo duniya, zigidir za mu koma lahira.
A cikin matsi da halin ƙaƙanikayi a Najeriya, duk mai hankali ya sani, to yana da buƙatar ka ƙara gaya masa cewa a Zamfara ba zaman lafiya, a Kebbi ba zaman lafiya, a Sokoto ba zaman lafiya, a wani yanki na Kaduna ba zaman lafiya, a Katsina ba zaman lafiya. Yana da buƙatar haka? Ina kuke masu sukan malamai akan sai sun fito sun ce kaza? Yaushe wani malami ya taɓa fitowa ya hau mimbari ya zagi gwamnati, gwamnati gobe da ta ce ku yi haƙuri za a gyara, kuma aka gyara? Amma akwai haƙƙin malamai su faɗakar, kuma suna yi. Wallahi allazi la ilaha illahu, akwai zaman da suka yi da shugaban ƙasa, wani kamar ana riƙe shi tun yana yi da turanci ya koma da yarbanci. Mun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam muka ce, ya Rasulullahi, man najat? Mun ji duk abubuwan da ka faɗa da fitintunu da rigingimu da matsaloli, to meye mafita? In kawai tsira muke so ne. Ya manzo Allah sama yake cewa amsik alayka lisanak, to ka iya bakinka, kar ka zama sojan baka, kar ka zama wanda duk komai sai ka ce, ko malami ne kai ba shi da alkhairi a ce komai sai ka ce. Ina kuke masu sukan malamai akan sai sun fito sun ce kaza? Ko ku ne kuka koyar da su karatun da da'awar, kuka ce musu abu kaza da abu kaza shine da'awa? Balle ka fito ka ce wai dan me yasa malami ba zai fito ya la'anci hukuma ko ya la'anci mutanen gari ba? To in ya la'anta daga baya sai a yi me? Muna cikin matsi da halin ƙaƙanikayi a Najeriya. Duk mai hankali ya sani, to yana da buƙatar ka ƙara gaya masa cewa a Zamfara ba zaman lafiya, a Kebbi ba zaman lafiya, a Sokoto ba zaman lafiya, a wani yanki na Kaduna ba zaman lafiya, a Katsina ba zaman lafiya. Yana da buƙatar haka? Yaushe wani malami ya taɓa fitowa ya hau mimbari ya zagi gwamnati, gwamnati gobe da ta ce ku yi haƙuri za a gyara, kuma aka gyara? Amma akwai haƙƙin malamai su faɗakar, kuma suna yi. Kai baka sani ba, a wannan bala'in da yake faruwa su nawa aka ware malamai suka je suka ga shugaban ƙasa? Wallahi allazi la ilaha illahu, akwai zaman da suka yi da shugaban ƙasa, wani kamar ana riƙe shi tun yana yi da turanci ya koma da yarbanci, har sai da ya nemi afuwar sarkin musulmi ce ku yi haƙuri, dama muka samu mu isar da saƙon al'umma. Sai ya fito ya gaya maka ko sai ya hau kan mimbari? Balle ka ce malaman nan ba sa tsoron Allah, ba za su fito su zagi gwamnati ba. Ai suna jin yadda kake jin zafin haka suke jin zafi. Me yiwa kai kake zaton wannan yana cikin ayyukansu? Kuma sannan duk da haka, tayarwa da mutane hankali akan abin da sun riga sun sani ya zama wajibi ya zama a yi shi da hikima. Akwai abin da faɗarsa da baka ma ƙara rura wutar abin ne. Amma duk lokacin da ya zama wajibi sai malamai sun yi magana, to haƙƙi ne a kansu su yi magana. In fardu kifaya ne, to idan waɗanda ya kamata su yi suka tashi suka yi, to sun sake nan akan waɗanda ba su yi ba. Kuma yanzu da a ce yadda wasu suke tunanin wai an siya malamai, ana ba su shinkafa, ana ba su kaza, to so kake a dinga ɗaure su ana sa su a kurkuku? Ku dinga cewa free malam wane, free malam wane, shikenan fa iya abin da za ku iya yi. Kai ba ka ci gode Allah ba in ma ana ba su shinkafar in hakan ne. To manzo Allah suma yake cewa amsik alayka lisanak, ka iya bakinka. Baki da yawa shi yake jefa mutane a wuta, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Mu'adh. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kubba alayka hadha, kaga bakin nan naka? Yace ya Rasulullah, anahnu mu'akhadhuna bima natakallamu bi?
Manzala ce sakilatka ummuka wa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Wannan harshen da kake gani, manzala ce ka iya shi. Amsik alayka lisanak wal yasa'uka baitu, kuma gidanka ya ishe ka, kakka dinga hangen can wani abu daban. Sai abu na uku ya ce wal tabki ala khati'atik. Sannan in ka tuna saban da kai wa Allah, kai kuka. To in kai kukan, gashi tsoron Allah ya sa kai kuka, ba ka shiga wuta ba. Sannan kuma kana cikin wanda Allah zai wa inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwar Ubangiji. Kaga dai mun dawo wa ainun wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu biddumu.
Jawabin shugaban ƙasa Tinubu, ni a fahimta ta abin takaici ne, kuma abu ne na kamar tashin hankali, kuma na lura kaman ba a bashi takamaiman ƙiyasin abin da ke faruwa a harkar tsaro. Ya ma ƙara tunatar da ni a kan cewa kaman labarurruka da ake bashi akan tsaro kaman ba daidai ba ne. Ina danganta laifukan kamar jami'an tsaro, musamman mai bashi shawara ta ɓangaren harkar tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, wanda ina kyautata mishi zato tun ba yau ba, amma gaskiya ina tunanin kamar ba sa bashi shawara akan harkar tsaro yadda ya dace. Bisa fitowa da jawabin da ya yi a jiya kenan, ranar murnan Democracy Day, abu ne na takaici, saboda in kin duba ya yi iƙirarin cewa kusan kashi 81 a cikin kashi 100 na 'yan bindiga, musamman ma ɓangaren ISWAP da su 'yan ta'adda, an gama da su tun a shekara ta 2015, wadda in dai har haka ne, a taƙaice kin ga an ma gama da su gaba ɗaya. Amma in kin duba daga lokacin da ya hau mulki zuwa yanzu, kamar harkan tsaron ma ƙaruwa ya yi. Za ki kalli yanzu abun kusa da mu yake zuwa. Da sai dai ka riƙa jin shi yana faruwa, ana garkuwa da mutane a nesa nesan garuruwa, amma yanzu za ka ga mutanen da ma ka san su suke kusa da kai su ake kakkamawa. Yanzu za ki ga kamar shekaran jiya ko kuma sati 3 da ya gabata an kama wannan tsohon mai bawa harkan jami'in sojoji labarai ko that is ex information officer na Nigerian Army, an ce an kama shi, an yi garkuwa da shi, wadda yau muna jin labari ya riga da ma ya mutu a hannun 'yan masu garkuwa da shi. Kin ga wannan abin tashin hankali ne.
To a naka tunani, kana ganin cewa abin da ake faɗa mishi shugaba Tinubu daban kenan da abin da ke faruwa a Najeriya, ko ya lamarin yake?
Ai ba sai ma a nawa tunani ba, duk wani mai sauraro ya riga da ya sani jawabin da abin da shi shugaban ƙasa ya yi magana akai da kuma abin da ke tafiya a ƙasa yanzu. Zaki ga abubuwa ne daban-daban, hannun hagu da hannun dama ne, abu ne ma daban-daban. To wannan ya nuna cewa lallai labari da ake bashi akan harkan tsaron gaskiya ba daidai ba ne. Kuma ina tunanin kamar ma suna kashe mishi TV, ko suna kashe, ko suna hana shi ganin social media, ko suna hana shi ganin jaridu, saboda da na tabbata yana kallon jaridu, yana kallon abin da ke faruwa a social media, kuma yana samun labari ingantattu akan wannan tsaron, ba zai ma iya fitowa ya magana akan harkan tsaro ba, sai dai ya fito ya ba ma mutanen Najeriya haƙuri. Amma shi nunawa yake ma kamar an samu wani nasara, wadda ba nasara ake samu ba, ƙara shiga durmiya muke a cikin wannan harkan tsaron, wadda ni da kaina nake baki jawabi yanzu haka kike ɗauka na, ina ban tabbatar cewa ina gamawa ba za a zo a yi kidnapping ina ba, saboda yadda abun ya riga da ya zama abin tashin hankali.
To duk da matakan da gwamnati ke cewa tana ɗauka, har yanzu ana samun wato hare-haren 'yan bindiga da sace-sacen mutane a wasu sassan ƙasar nan. To a me ke kawo wannan gibi tsakanin abin da shi Tinubu ke gani a rubuce da kuma a sakamakon da ake gani a ƙasa?
To abin da yake kawo wannan gibin, abin da dai na faɗa miki, wataƙila ba a bashi labari na gaskiya akan harkan tsaro, ko kuma na biyu, jami'an da muke da su na harkan tsaro wataƙila ko suna mishi rufa-rufa, ko kuma su ma suna kiyaye aikinsu, saboda in sun faɗa mishi zai ɗauka kamar ba sa aiki yadda ya kamata, kamar yana asara ne, ko kuma yana biyan kuɗi baya biyan kuɗin sabulu, ko me ake faɗa a Hausance. Ina tunanin kamar za su yi wannan tunani, zai yi wannan tunani ne, shi sa ba sa bashi abun da ya kamata a ce sun bashi, an ɗau mataki akan wannan abubuwa. In za ki ga kamar na ga rahoto akan shi kamar minista, ƙaramin ministan tsaro ya fito ya yi magana akan cewa 'yan siyasa ne suke amfani da kamar harkan tsaro wajen yayaɗa tsaro, in ba haka ba kamar Tinubu na ƙoƙari. Kin ga wannan abun duk abu ne wanda yana nuna naƙasu a harkan tsaro. A ce shi ministan tsaro ya fito ya yi wannan magana, duk da ma shi ya yi magana ne akan kaman ana amfani da tsofaffin bidiyo wanda ya gabata.
Da tsohon bidiyo da ya gabata da sabon bidiyo, duk dai harkan tsaron ne. Inda a ce an samu zaman lafiya, ko an ɗauko tsohon bidiyo an kawo, ba wanda zai ɗauka akan cewa abin da kowa ma zai karyata abin. Amma da yake abin yana kan faruwa, ko da tsohon aka kawo, to lalle mutane za su gaskata cewa eh, kamar nan yanzu ne. To saboda haka bai ma kamata a ce ministan tsaro, minista a wannan gwamnatin, a ce ya fito yana nuna cewa 'yan adawa ne suke ruruta kamar harkan tsaro a Najeriya, wadda su kansu ai sun riga da sun danne kamar ɓangaren 'yan adawa, sun danne su saboda duk sun kakkama su, wasu su kulle su, wasu su kai su kotu. Bai ma kamata yana magana akan 'yan adawa, saboda a Najeriya ni ana fahimta kamar 'yan adawa ma babu, saboda su kansu 'yan gwamnati ma sun riga da sun danne su. Saboda haka harkar tsaro yanzu ni gani nake fa kamar harka ta ce, harkar ki ce a matsayin ki na yar jarida, kuma harka ne da ya shafi kowane ɗan Najeriya, ba ma sai gwamnati ba.
To, shugaban ƙasa ya alkawarin ƙara ƙarfafa harkokin tsaro da samar da wato masu ingantattun kayan aiki. To, shin kana ganin hakan kaɗai ya isa wajen magance matsalar rashin tsaro, ko kuma dai akwai wasu matakan da ya kamata a ce a ɗauka ne a Najeriya?
Gaskiya akwai babban matakai da ya kamata a ɗauka. Wato ni a nawa ganin ba wai yawan ko ƙarancin jami'an tsaro ba ne matsalan Najeriya. Ina Kayan aiki ba shi ba ne.
Da kayan aiki.
Eh to, zan iya cewa kayan aiki, amma kayan aiki ba irin kayan aiki da ake ta ikirari a ce ana ƙoƙarin kawo ko kuma an kawo ba. A'a, kayan aiki da ya kamata, kayan aiki na zamani wanda mutum kana nan kana zaune zaka iya controlling mutumin da ke Lagos, zaka iya controlling mutumin da ke Enugu, zaka iya controlling mutumin da ke Katsina. Kaga akwai modern equipment wanda yanzu ya kamata a ce an kawo su an ba wa jami'an tsaron. Kuma gaskiya jami'an tsaron mu su ma suna da akwai matsaloli, musamman na harkan ilimi da karatu. Zaki ga a yanzu kamar yadda ya magana, za a yi recruiting kamar jami'an tsaro kamar 'yan sanda na 50,000, jami'an sojoji. Ba wai kawai adadin ake magana ba, ana so a ɗauki mutane ne waɗanda suke da ilimi, kuma ko kuma a koya musu fasahan yin aiki, ko kuma in a ɗauke su ba kawai su riƙa guduwa ana training ana gudu ba. Yanzu zamani ma ya zo, ba sai ka yi gudu ba, ba sai ka je kana ta tsalle tsalle shine training ba. A'a, ƙwaƙwalwanka ake so a yi amfani da shi wajen yin training da kuma wajen ƙara ilimi da kuma sanin ma me za ka yi. Za ki ga yawanci jami'an tsaron mu kullum za a kama su wajen ba su san ma makaman aiki ba, sai dai kawai su tozarta mutum ko su kashe mutum, ko kuma kawai in sun ga mutum an kama shi da laifi, su buƙatar su kawai su ga cewa sun nuna a social media sun yi nasara wajen tozarta mutum. Duk ba wannan ba ne. Wato ana amfani da technology ne yanzu, da kuma muna digital era, wato duk abubuwa ana amfani da fasaha ne, wanda ba ma sai ka je kana ta neman ma mutum ba. Daga nan ma zaka iya eliminating din mutum, zaka iya zuwa abubuwa. Yaƙi ma ake yi yanzu, zaki ga kamar tsakanin America da Iran ana yaƙi ne ma, sojojin ma suna ƙasashen su daban-daban, amma aka ga ana kai hari wata ƙasa daban. To ya kamata ana wannan abubuwan ne, kuma jami'an da za a ɗauka a tabbatar an ɗauki mutanen da an musu training, suna da ilimi, kuma sun san me suke yi. Ba mutane ba ne kawai yanzu suna neman aiki don abinci. Za ki ga kamar ba a ma tantance su, kawai za a je a ɗauko da wannan da wancan da wanda bai dace ba a sa su a harkan tsaro. Za ga daga baya kawai in sun je fagen yaƙi, za ga gaba ɗaya su akan su je su kamo waɗanda ko kuma su je su yaƙi da waɗanda suke mana ɓarna, ga kuma su ne suka zama victim. Za a ƙarshen su sun tafi kuma su ba su dawo ba. To kin ga duk wannan asara ne a wajen mu. Zaki ga kwanan nan ana ta mana lahani, ana kashe mana jami'an tsaron, wanda zan yi amfani da wannan dama in mika ta'aziyya na ga shugabannin jami'an tsaro da kuma nuna musu goyon bayan mu da kuma addu'o'in mu. Amma dai still in za a ɗauki ma'aikata ko jami'an tsaro, a tabbatar an ɗauki ingantattu waɗanda kuma suna da ilimi, waɗanda kuma sun cancanta, ba kuma za su shiga aiki ba ne don su kashe yunwan cikinsu, za su shiga aiki ne saboda kishin ƙasa. Duk abubuwan da ya faɗa, ni to me wannan ɓangaren ba zan iya ƙalubalantarsa ba. Kawai ni abin da dama na ƙalubalantar shi a ciki shine nasarar da ya ikirarin yi. Ni a nawa tunani, idan har za a iya kashe 'yan ta'adda 13,000, ina ganin kamar ma an gama kashe rabin 'yan ta'adda. Saboda ni a nawa tunani gaba ɗaya 'yan ta'addan ba su da wannan alƙaluman da ma ake tunani. Wai mutane ne wa'inda kawai muna nuna tsoro ne yake sa muke musu ganin suna da yawa, amma a zahiri ba wani yawa ba ne da su har wa'inda ma za a ce za a ji tsoron su gaba ɗaya. In kin duba ki ga muna da kusan sama da 'yan sanda 300,000 da kusan 80 a taƙaice a na faɗin Najeriya gaba ɗaya. In kin duba kuma shi shugaba Tinubu yana ikirarin kawar da kamar 'yan ta'adda, zan iya cewa a jimlar su gaba ɗaya kusan 124,000 a jawabin da ya faɗa, wanda kuma ni a nawa tunanin kamar alƙaluman kamar ba shi ne ya gani da idonsa ba, kawo masa akai. Kuma a nawa fahimtar kawo masa da akai kamar dai ruɗani ne, kamar an ruɗa shi ne, kamar dai jawabin da na miki da tun da farko, ba a bashi alƙaluman da ya dace. Kuma yanzu an maida harkan tsaron, a nawa fahimta, kamar harka ne na neman kuɗi. Mutane ne kawai ake amfani da su wajen kamar business. Za ki kalle yanzu ana recruiting ɗin mutane, kuma har ma an ɗauki sana'a, an ɗauke shi kamar sana'a. Kuma babban matsala ma da yake faruwa shine mutanenmu su ba su sani ba, yaɗa wanda muke ta yi a social media, instead of mu mu dinga kushe abin da suke yi, yaɗa wanda muke yi muna nuna kamar muna tausayin waɗanda aka kama. Mu ba mu sani ba, impliedly muna ƙara promoting nasu ne, saboda duk abin da zaka dinga yaɗawa kamar kana promoting na abu ne ko kuma kana tallata abu ne. To su kansu 'yan bindiga abin da suke buƙata dama a riƙa yaɗa wannan bidiyoyin, a riƙa nunawa akan cewa ga abubuwan da suke yi, saboda yana ƙara musu nasarori kuma yana ƙara musu kuɗaɗen shiga. Ya kamata harkar tsaron nan ba wai ya rataya kaɗai akan shugaban ƙasa ba ne, ba kuma ya rataya kawai akan ko shugaban jami'an tsaro ba ne. Ni da ke da duk ɗan Najeriya, harkan tsaro ya rataya a wuyanmu ne. Faɗa ne ya kamata a ce ya kamata kowa a ce ya tada kwalarsa, ya yi faɗa da wayannan 'yan miyagun, saboda da ni da ke da wane wane kaza duk ba mu tsira ba. Harka ce wanda ya shafi kowa, duk da ma an san cewa ita harkar tsaro ya rataya ne akan wuyan gwamnati, to amma na Najeriya ɗin ya fito daban, ya rataya ne akan kowa da kowa.
To barista, idan muka duba cewa kai a masani ne ta ɓangaren shari'a, ko akwai wata doka da ta tabbatar da cewa idan aka kama 'yan bindigan nan za a iya wato ɗaukan matakai nan take wajen wato a ɗaukan matakin gaggawa saboda kawar da su a doron ƙasa?
Ai ba magana wai doka, doka ai tana nan a shimfiɗe, ai doka tana nan kuma doka tana aiki. Kawai dai yanayin yadda ake sarrafa dokar ce take da matsala. Ai shi ba wai ɗan bindiga ba, kowaye da ake zargin shi da laifi ana ƙoƙarin a kai shi kotu a ƙarancin lokaci shine awa 24. Idan kotu ba ta kusa sai a kai shi kotu zuwa awa 27, baya wuce wannan lokacin. Shi sa akwai lokuta da aka ware musamman saboda in fact ma duk abin da ya shafi criminal trials ba a ma so ana jinkirtawa.
To amma kuma a Najeriya yanzu an ga yadda ake ɗaukan wato a matsalar 'yan ta'addan nan, sai a dinga yawo da shi, ko idan aka ce an yi garkuwa da wani, an kama waɗanda suka yi garkuwa da shi, ko kuma an tarar da kwanakin baya mun samu labarin cewa akwai wani malamin Islamiyya da ya kashe wata yariya Anifa a birnin Kano na Najeriya. To ake ganin cewa ire-iren waɗannan mutanen da ya garkuwa da ita ya kashe ta, amma har yanzu wato shari'ansu yana kotu ba tare da cewa an ga cewa an kashe wannan mutumin an yi ɗauki matakin da ya dace a kan shi ba. Wanda hakan kuma yake sawa ake ganin kamar cewa a shari'an gwamnati ba ta ɗaukan matakan da ya dace nan take.
Wato kar ki ga wannan laifin gwamnati, kuma kar ki ga laifin shari'a, laifin dokokinmu, ba wai laifi ba ne, tsarin dokokinmu ne haka. Wanda shi duk mutumin da ya aikata laifi, duk laifin da ya aikata, ko yanzu ne ka kalli mutum a tsarin dokar mu, ba ni na faɗa ba, ba ke kika faɗa ba, ba kuma gwamnati mai ta faɗa, dokar ce akan cewa duk mutumin da ake tuhumarsa da laifi, ko da ya aikata laifin, ka gan shi yana aikata laifin, to a fuskar doka ba mai laifi ba ne sai idan kotu ne ta tabbatar da laifinsa. Kuma akwai tsarake tsari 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 da yawa da kuma mataki da ake bi wajen tabbatar da laifin mutum. Akwai shari'a da na yi wadda ni mutumin ana tuhumarsa da fashi da makami da kuma kamar sace wasu abu, mashin zan iya cewa. Aka kai shi kotu, da aka kai shi kotu har kotu ta yanke masa hukuncin rai da rai, sorry, death penalty zan iya cewa, kamar kisa ma aka rataya, aka yanke mishi hukunci. Amma daga baya da ni da kaina na kai kotun ɗaukaka ƙara, da yake na bi mataki, daga baya sai kotun ɗaukaka ƙara ta fahimci cewa wannan mutumin kwata-kwata ma bai yi laifi ba, duk abin da ake zargin sa ba laifi ba ne, kuma bai ma aikata laifin ba. Ashe daga baya da aka zo aka bincike, sharri aka zo aka yi masa, kuma kamar family su ne suka zo suka mai sharri, sannan kuma kotun ɗaukaka ƙara ta ce a sake shi gabaki ɗaya. To in kin duba tsari ne da muke ciki na doka, ba ni ne dokar nan ba, ba ke kika yi dokan ba ma, ba kuma gwamnati ne ta yi doka.
Wato 'yan majalisar mu ne nan suka yi wannan doka. To akwai tsarurruka da ake bi. To in kin ga yawanci shari'a ya jima ya jinkirta, yawanci hanyoyin da ake bi wajen tabbatar da mai laifi ya yi aikata laifi, to anan ake samun matsala, ba daga gwamnati ba ne.
To idan za a yi nazari kan shekaru 3 na gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta fuskar tsaro, menene manyan nasarori da kuma manyan ƙalubalen da har yanzu suke buƙatar a magance su a Najeriya?
Ai duk wani nasara yana ƙarƙashin tsaro. Wato ko wani Najeriya ya ƙara ginawa, ƙarshen nasara kenan. Idan akwai matsalar tsaro, to ba wanda zai kalli wani Najeriya da ya ƙara gina ko shi ko kuma an samu wata nasara. Ki fahimci, tsaron shine babban nasara. Yanzu duk irin abin da shi shugaban Tinubu zai, in bai magance wannan matsalar tsaron ba, to zai yi wahala wani ya iya nuna wani abun bajinta ko wata nasara da ya samu, saboda duk nasarar da ka samu tana ƙarƙashin tsaro. Yanzu rayuwata da rayuwarki tana cikin hatsari. To menene kuma abubuwa da zaka ƙara ɗaukansa a matsayin wani nasara a ɓangaren wannan gwamnati, tunda tsaro na da tsaronki yana cikin tashin hankali?